Matasa an ba su shawari, musamman matasan Arewa, su dawo su yi wa kansu karatun ta natsu, su daina bin 'yan siyasan nan. Kullum in ka je gidajen 'yan siyasa za ka ga matasa sun taru, abinda suke so kawai a ɗan ba su na tafi ko kuma na kashewa, wani ma na shirme kawai ya je ya sha wani abu. Maimakon su zauna su dinga neman abubuwa da suka dace. Saboda haka mutane suna nuna lalle ya kamata mutane matasa su dawo su faɗa wa kansu gaskiya, kuma su dinga su ma su fito su tsaya takarar mana kawai a huta, su mara wa kansu baya, su riƙe madafun ikon. Ya so kaga ai aka ce samu ya fi iyawa. Duk da da muna cewa bar mutum da tsohuwar zuma kan yi magani, to amma yanzu sabuwar zuma ma inda ake sa irin ta dajin Falgore ne wata za ta yi magani. Yawa, sannan sai an kawo maganar jam'iyyar APC yawanci da kuma waɗanda suke cewa za su yi angulu da kan zabo ko zagon ƙasa. Ba wannan al'adar siyasa ce dama, ai dama ba wani baƙon abu ba ne, dama yana faruwa a kowane lokaci aka yi irin wannan. In ka kula ma ai a zamanin jamhuriya ta farko ma an samu irin wannan matsala tsakanin, ko da yake akwai wasu masu aƙida, wasu 'yan NEPU. Lokacin wani muna jin tarihin ana yi wa mutum aski da kwalba, ko kuma idan Fatima kina da wannan labarin, ko idan waɗannan suna rumfar su in suka yi laifi sai a je a sare rumfar. A hana mutum, a je a kulle mutum, a ɗaure shi. Amma duk da haka wancan karon ba kuɗi ne mafiya muhimmanci a harkar siyasa ba.
Kishi.
Yawa, idan dai misali aka ce an turo ka kai wakilin mutane, to kafa sai dai kawai inda rai ya yi halinsa kawai, irin kamar abin da su marigayi Ahmadu Bello Sardauna suka yi, irin su Abubakar Tafawa Balewa, suna da labarin za a musu makarkashiya, za a kashe su, amma ba su gudu ba. Haka suka sadaukar da rayuwarsu, haka aka kashe su. Suka koma ga Allah saboda su sun yi imani tun da kuka tura mutum ba za mu ba ku kunya ba. Sai dai inda ƙarfin mu ya kare. Amma yanzu Umar, anya ai ba haka ake ba. Yanzu sai inda dai mutum ya gama ɗibar abin da ya abun ma kamar hauka ne wa lokacin. Farida Waziri ta taɓa wata magana take cewa ya kamata 'yan siyasa a dinga gwada kwakwalwarsu. Saboda mutum ne zai zo ya ɗiba ya tara abin da ba Ran da rai ya yi halinsa sai a zo a samu wata dukiyar da ma ba ta da wani amfani.
baya buƙata.
Ya hana mutane su amfana, shi ma bai amfana ba. Kana ta tarawa sai ka ce gajiya. Ka san
iyalansa su yi ta rigima.
Yawa, to saboda haka idan mutane 'yan siyasan da suna taimakawa, da ba za a samu irin wannan ma zagon ƙasan ba. Duk wanda ya yi imani da jam'iyya, inda jam'iyyarsa tana abun kirki, shi kenan. Kamar irin yadda a wajen filin ball ne, in ana ƙwallo da wannan, saboda wannan kishin ƙasar, za ga mutum ba shi yake ƙwallon ba, amma zai ga in an sha yana zub da hawaye, yana ta kuka, ya rasa inda zai. To haka ya kamata 'yan siyasa da masu goyon bayan, kamar masu magoya bayan 'yan bol da 'yan bol ɗin. Su 'yan siyasa su yi tsakani da Allah, ya zama suna yi ne saboda su taimaki mutane ne suka tura su, ba wai sun tura kan saboda su yi kuɗi su gina gidaje a Abuja da London da Dubai ba ne. A'a, saboda me? Su taimaki al'umma ne, su wakilan jama'a ne. Kuma su yi ƙoƙari kada ya zama suna samun fiye da albashinsu. Ka san duka ma Umar, ko ka san wani abu mamaki, albashin shugaban ƙasa ma bai kai naira miliyan 1 ba.
Eh, haka ne.
Gwamna ina jin ko 700,000 ne, sanata ina da 600, 500, haka dai kuɗaɗen su. Na je hukumar kula da abin nan rarraba arzikin ƙasa, Fiscal Commission ɗin, na samu wannan bayanan. To amma wanda ake biyan sa misali 500,000 a wata, sai ka samu ya je ya gina wani gida na miliyan 400.
Kai, ko ta ina ya samu?
Eh, a tsakanin shekara ɗaya fa da mulkin sa. To ka lura wannan ai ba kai kanka ba sai an tambaye ka ba, ka san halin ɓera yake yi. Yauwa, da dukiyar al'umma. Kuma idan ba amanan nan Umar, ya kamata a koma ma daga makarantu a riƙa koyar da darussa na kishin ƙasa. Idan ko baka yi sata ba za ka samu rabonka. Kai gara ma kar ka ɗauki dukiyar kowa ka zauna lafiya. Saboda bayan baka nan, duk wanda ya yi imani da addinan nan ya san cewa bayan mutum ya mutu ma za a tashe shi a tambaye shi. To idan ka yi abin da bai dace ba, duka abin da ka bari a baya ɗin, duk abin da ake da wannan dukiyar ta Sata da kai har ƙarshen duniya za a ci gaba da wannan commission na laifi yana ci gaba da duka. To saboda haka mutum ya abu tsakani da Allah, kamar ai kisa ne, idan da wanda zai kashe ya jira da wanda zai Ya mutu ai, abu haka yake.
Ya mutu ma da ya mutu. Dan aji ya zo ajali da.
Ya zo ajali. Saboda haka mutane, sai kuma abu na ƙarshe da ake magana kan, ina jin ko tsaron nan ne. Mutane sun damu, akwai wanda yake ganin faɗan yawa mutumin Zamfara nan ya ce mutane ma idan suka bayyana, inda mutane ne suka bayyana abin, za su iya zuwa 'yan ta'addan su kai musu hari. Misali, ka san wanda yake mara 'yan ta'adda baya, ka je ka faɗa. Kamar da ofishin 'yan sanda ne, Umar, wani abun takaici in ka je ka kai ƙara. Wallahi sosai. A da can, ban san yanzu ko sun gyaru. In ka je ka kai rahoton wani barawo ko wani ɗan damfara, ana ɗan san shi dama. Yes, wataƙila in kai wasa sai ya ji labari, sai ya tsane ka. Yasa ba a zuwa ma.
To wannan
Shi yasa shi na Zamfara ya ce gwamnati gara ita ta fito ta faɗa, don ita wataƙila tana da 'yan sanda da sojoji da za su kare ta, ita ba za a iya zuwa a kashe ta ba. To ai gwamnatin ma mutane ne. Me yasa aka kashe shugaba Idris Deby na Chad? Shi shugaba ma wanda yake ma fita daga bai dama ma soja ne. Saboda haka wato faɗan labari wani lokacin ai ana ɗaukar matakai, mutane ne ba sa gane. Ana kama mutane, ana hukunta su, wani za a je a gargaɗe shi ne a ce to kaga ga abun da kai, ga abun da kai, wallahi in ka sake wannan abun za mu magani ka.
Kwarai kuwa, Malam Nasiru, Lokaci ya mana halinsa ga bayanan da ina jin ma ai ka kammala.
Lokaci. Eh, shi ne dama na ƙarshe wannan.
Insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a yau safiyar Juma'a kenan, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin a madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Umar